Wato alarama, ba wanda nake tausayi, wanda nake tsorace makamun Allah, irin wanda Allah da ya saukar da Alkur'ani ya ce akwai komi ciki.
Gaskiya ne.
Kawai ya zo ya ce wai babu abubuwa cikin Ƙur'ani, Ƙur'ani bai kammala ba. Kuma ka san dalili? Har ya ware abu guda 100 ya ce babu shi cikin Ƙur'ani. To lokacin kuma da yana so ya kawar da 'yan ɗariƙa, zowa ya riƙa cewa komi akwai cikin Ƙur'ani, Ƙur'ani ya kammala tun zamanin manzo Allah. Har ya ci gaba da lissaho mutane cewa tun ba wane, ba wane, ba wane. Ya gama lissahowa saboda lokacin aƙidarsa yake so ya kafa, ya yarda da darajar Ƙur'ani da ƙimar Ƙur'ani. Amma kuma yanzu ya zo yana challenging Ƙur'ani, yana cewa babu kaza cikin Ƙur'ani, babu kaza cikin Ƙur'ani. Wallahi ina tsorace maka hukuba Allah tun duniya, kamun Allah nake guje maka.
Gaskiya ne.
Allah ya ce akwai komi, kuma kai ka jawo aya cewa akwai komi din. Da labarin kawo maka lokacin da yana ƙoƙari ya kori 'yan ɗariƙa ya tabbatar da ƙungiyarsu. Saurara ka ji. Bismillah.
Kenan babu da buƙatar mu kirkiro, babu da buƙatar mu kawo komi. Allah ya turo annabi, annabin kuma ya zo da komi. Duk abin da za a bauta wa Allah da shi a samu lada, annabin ya faɗa. Annabin bai bar duniya ba sai da Allah ya cika addinin, addinin ya cika, baya buƙatar ƙari. Ya saukar da aya ranar Juma'a Arafa, ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum."
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce a yau, a wannan rana, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku, inji Allah. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'mata, inji Allah. Addinin musulunci ya gama cika, ba wanda zai kirkiro wani abu, ba wanda zai kawo wani abu. Addini ya cika, inji Allah madaukakin sarki. Wa raditu lakum al-islam dina, sannan na yarje muku addinin musulunci ya zama shine addinin da zan karɓa ranar tashin alkiyama. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya a Arfa, wallahi ba a haife ni ba. Kenan yana da dama in kawo wani abu? Kamin a haife ni Allah ya ce ya cika addini, to me zan kawo? Ba a haifi Alarama ba, ba a haifi Sheikh Abdullahi Bala Lau ba, ba a haifi Sheikh Muhammad Umar Ashama ba, ba a haifi Sheikh Anas ba, kai ba a haifi Sheikh Taufik ba, ba a haifi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba, ba a haifi Shehu Tijjani ba, ba a haifi Shehu Abdulkadir ba, ba a haifi Shehu Iyasi ba, ba a haifi Kudubi ba, Kuda ba uba wanda aka haifa, Nujaba uba ko ɗaya, Asfiya'u duk babu su, Auliya'un nan marasa rijista ba ko ɗaya, ba gausi, ba gaushi. Ko ɗaya babu. Duka sai da Allah ya ce ya cika addinin, ya cika mana ni'imarsa, ba a yi wasu ba, ba su zo duniya ba. Sannan ka zo kana karambani, kana idan dai ba a bi su ba to mutum ya halaka. Su
Lokacin kuna sheƙi aya ba ku san abin zai dawo muku ba ai. Sannan kuna sheƙi aya ba ku san abin da zai same ku ba ne.
Gaskiya ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na hujja a rusa duk wata dalili na ƙarya da kuka faɗa. To yanzu tambayar shine, yanzu kaga ƙarara yake cewa addinin musulunci ya kammala, ba a buƙatar ƙari. Lokacin menene yake so ya cimmawa? Shine ya rusa ƙungiyar wasu, ya rusa ɗariƙoƙin wasu don ya zaunar da ƙungiyar su. Yanzu kuma wanda ya ce wa Ƙur'ani ya cikan nan komi akwai, ya kawo aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, shine kuma yanzu yake cewa ba kaza cikin Ƙur'ani, ba kaza cikin Ƙur'ani. Kar ka manta abinda muka zo muna rusawa fa, su waɗanda muke kawo magana su Bukhari da Muslim ba su zamani da annabi ba, ba su zamani da sahabi ba, ba su zamani da tabi'i ba, ba su taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba ma.
Haka yake.
To amma yanzu kaga shi yana kafa dalili, yana kafa hujja dan kafa ƙungiyar su. Kai, Allah shi kare mu.
Amin.
Mu aje wannan.
Na'am.
Izala yan gata. Wato su sun yadda su soki kowa, su ci mutuncin kowa, kuma kai baka da ikon karama. In karama su ce za su kai ka kotu. Abinda na tuno shine lokacin da suka taso suka zo nan makwabta na, inda tsakanina da su katanga ta ce kawai ta raba inda suke.
Ƙwarai kuwa.
Suka zo suka yi katon allon bango, suka zo suka rubuta sunana, suka kawo kujera suka rubuta sunana, suka kira ni shugaban 'yan Tatsine, akan dole sai na bar aƙidar da nake na dawo tasu. Suka ci gaba da cewa sun zo ne su kama ni, su yi man tsirara, su yayyaga ni. Abinda suka ambata kenan, kuma su bunne ni, haka suka faɗa. Ban taɓa sa wannan bidiyon ba, na aje shi ne saboda irin wannan rana.
Gaskiya ne.
Eh, bari ku ji shi. Taɓa sa shi ba, saboda can suka yi sun zo ne su zanna don su yaga ni, su man tsirara. Bismillah.
Ya Allah ka shaida, mun gaya wa mutanen Dutsen Ma Yahaya Masussuka bai san addini ba. Jahili ne wanda duk ya bi shi ya san abin da ya kuma ga ma'atsayi. Ni ne Muhammad Khamis Musa Zakariya, wanda kai Yahaya Masussuka da duk wani ɗalibinka wanda yake ba a Dutsen Ma ba, ko ina yake a duniya, ya san waye ne ta hanyar rubutu da magana, murya, bai dai san na a fuska ba. Saboda haka
Ku sani cewa ana ta maimaita sunan wannan bawan Allah, ba ana faɗa bane don a ɗaukaka shi ba. Abu Jahal ba a faɗi sunan shi don a ɗaukaka shi ba. Abu Jahal da Umayyatu ibn Khalaf da duk manyan wa'anda, Utuba ibn Rabi'a da Uqba ibn Rabi'a, duk Allah ya haɗa su, ya jefa su a cikin rijiya sun mutu. Da haka wai kar wani ya zo ya ce wai a'a, a daina ambata sunansa, ana ƙara ɗaukaka shi. Ba wani ɗaukaka shi da muke so mu yi. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Da haka shi so muke mu kama shi, mu yaga shi, mu masa tsirara irin ta hujja, mu binne shi. Da haka shi sa muka masa taron dangi. Ci gaba.
‘Yan uwa masu albarka, abin da nake so in karasa isarwa shine, babu shakka da Allah bai so mu wannan aiki ba, da bai ɗora mana sanin me suke yi ba. Amma cikin jarabawa ta Allah, sai Allah ya sa muka san me suke yi. Shi sanya ba dare ba rana muke ta ƙoƙari mu iya abin da za mu yi, ba dan komai ba, dan mu kuɓuta gaban Allah. Za ku ji malamai, wani hakku kaye yake cewa yanzu ku mutanen Dutsen Ma, musamman musulmi ahli sunna, idan kun je me za ku gaya wa Allah, me kuka yi akan wannan mutumin? Jahili ya zo ya batar da mutane kunna kallansa. Ni ban yadda an tinkari wannan mutumin ba har ya kai wannan matsayin.
To yanzu abin da nake mamaki shine wanda ya ce ya zo ne ya kama ka, ya yaga ka, ya yi maka tsirara, ya binne ka. Wai kai kuma saboda sassaƙa ka yi, baka da iko ka maida mashi martani. Kai yanzu ka gama wannan surutan kana zamana kuma in kiman garin ka, kai dan waye kai?
Gaskiya ne.
Dan waye? Cikin tsoffin duniya wace tsohuwa ce ta tsuguna ta haife ka? Eh?